Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wani sabon platform, ko kuma in ce wani sabon website wanda za ku yi amfani da shi wajen sayan data, wanda akwai data masu sauki a cikinsa, akwai data masu arha sosai sosai a cikinsa. Saboda haka za ku yi amfani da wannan platform wajen sayan data masu sauki. Saboda haka akwai tsare-tsare da yawa a cikin wannan platform din wanda za su taimaka maka wajen bayan sauƙin datar kuma za ka daɗa bin wata hanyar ka daɗa samun wani sauƙin na sayan datar, wanda akwai tsare-tsare kala-kala. Duka za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla-dalla. Saboda haka abu na farko da za mu fara nuna muku shine yadda za ka yi rijista. Saboda haka idan kana so ka yi rijista, akwai link a description, sai ka je ka kai clicking akan wannan link din inda zai kawo ka wannan fuskar. Sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta a rijista, inda kana danna kawai zai ɗanyi searching kamar yadda kake gani, to zai buɗe maka. To nan abu na gaba da ya kamata kai, ko kuma abin da ake buƙata kai, shine zaka cike sunanka nan, ka sa a last name ɗinka. First name shine sunanka, last name ɗin kuma sunanka da kake amfani da shi a gaban sunanka, sai kuma wannan phone number, sai kuma email. Wanda bayan ka saka, sai ka zo ka clicking a wannan gurin da aka rubuta continue. Bayan ka saka duka abubuwan da ake bukata, to abu na gaba da zaka, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta continue, inda kana danna zai nuna maka nan. Abu na gaba da ake bukata shine zaka zo wannan gurin ka saka state ɗinka, ma'ana state ɗin da kake, sai ka saka. Inda in ka zaɓi state ɗin da kake, nan ƙasa sai ka rubuta password ɗinka a nan, kuma sai ka sake maimaita password ɗin. Wanda idan ka gama, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta a register. Wanda kana danna wannan gurin da aka rubuta register, zai kawo ka cikin nan, wanda shine ka riga da ka gama register kenan. To abu na gaba da zamu nuna muku a nan shine zaka zo ka wannan gurin da aka rubuta menu kamar yadda kake gani, sai kai clicking. To sai ka danna wannan gurin da aka rubuta pricing, wanda kana shiga zaka ga duka wasu tsare-tsare da suke cikin wannan website. Wanda misali kamar yadda kake gani, gashi nan, nan na sayan airtime ne, wanda akwai tsare-tsare, amma dai mu yanzu tunda akan data za mu yi muku bayani akan yadda ake sayan data, za mu shigo wannan data plan din. Wanda a wannan data plan din, kamar yadda kake gani, gashi nan network. To duk abin da ka gani a nan, idan MTN ne ko Zain ko Airtel, to kawai yana nufin wannan network din. Duka su zaka gani a nan, su ne yanayin data su da zaka saya kenan. To a wannan gurin gashi na rubuta plan ID, wanda plan ID din misali idan ka je ka saya, akwai ID na shi wannan plan din, zaka gansu. Gashi nan wannan plan din na farko yana ID number 2 ne, gashi nan kamar yadda kake gani. To a nan gurin kamar yadda kake gani, gashi nan, nan kuma an rubuta, gashi nan, nan kuma an rubuta plan. Wanda kamar yadda kake gani, wannan MTN din gashi nan, in zaka sayi data 1 gig ta MTN a ƙarƙashin wannan SME din, to zaka saye ta naira 240, gashi nan kamar yadda kake gani. Idan kuma akwai tsare-tsare guda biyu da wannan website yake tafa da shi, wanda tsari na farko shine abin da ake kira agent, tsari na biyu kuma abin da ake kira vendors. To waɗannan tsare-tsare guda biyu, subscriber shine wanda dama an ka riga da kai register, to ka zama subscriber. Idan kai upgrading to agent, to shikenan ka zama agent, zaka iya zama agent din su kenan. Sannan kuma ga vendors. To dai ya danganta da wanda ka shiga. To kowanne tsari akwai yanayin yanda yake tafiya da shi. Idan kai subscriber ne, kawai register kai, zaka dinga sayan data akan naira 240. Idan kuma kai upgrading to agent, to zaka dinga saya akan naira 235. Ma'ana kaga idan kana irin harkar a sayan data, saye da sayarwa na data, kaga zaka iya shiga wannan agent din, zaka dinga samun ragin naira 5 a duk datan naira 240. Idan ka saya, to zaka samu ragin naira 5. Wanda nan kuma kamar yadda kake gani shine vendors, wanda shi kuma kaga zaka ke samun ragin naira 10 ne, saboda nan zaka ke saya 235, wannan kuma zaka ke saya 230, kaga ka samu ragin 10. Saboda haka idan kana business na irin sayan data, saye da sayarwa na data, zaka iya amfani da wannan website din, ka zo kake sayan data ko kuma kake sai da data cikin sauki. Ma'ana yadda zaka ke sayan ta arha, kake sayarwa, kake samun ɗan ribar ka kai ma. Kaga wannan website zai taimaka maka sosai sosai. Sai tsari na gaba kuma, wanda shine 10 gigabyte. Idan kana son sayan 10 gigabyte, zaka siye shi akan naira 2400. Gashi nan plan ID ɗinsa shine number 6, zaka siye shi akan naira 2400. Idan kuma kana agent, zaka siye shi naira 2350. Idan kuma kana vendors, zaka siye shi naira 2300. Idan kuma gashi nan 2 gig, shi kuma zaka saya 440, wanda idan a normal line kama zaka saya 500 ne, to a nan 480 shine kuɗin sa. Idan kuma kana agent, zaka ke saya 470. In kuma kana vendors, zaka ke saya 460. Kaga zaka ke samun ragi sosai sosai a kowanne idan ka shiga. To za mu nuna muku yadda ake shiga tsarin, amma kamar yadda kuke gani, gashi nan kowanne tsari dai duk wanda ka zo ka duba, gashi nan MTN 500 MB, kaga zaka ke saya naira 140. Idan kuma kana agent, zaka ke saya 135. Idan kuma kana vendors, zaka ke saya 130. To kaga wannan gashi nan tsare-tsare dai da yawa, zaka ga suna da sauki sosai a cikin wannan website, wanda gashi nan na Glo, sannan akwai na Zain. Na Glo gashi nan kamar yadda kake gani, 3.9 gigabyte, zaka saye shi akan naira 980 kacal.
Sannan kuma idan kana agent zaka saya 970, idan kuma kana vendor zaka saya 960. To duka dai tsarin da ka gani a nan, duk wanda ka gani a nan to yana ƙarƙashin, duk wanda ka gani a nan line yana ƙarƙashin vendors ne. Ma'ana idan ka shiga tsarin vendors zaka ke saya akan wannan farashin. Duk price din kuma da ka gani a nan yana ƙarƙashin agent ne. Idan ka shiga a kai upgrading zuwa agent, to zaka ke sayan sa akan wannan farashin da yake nan. Saboda haka duka waɗannan su ne prices din. Gashi nan ɓangaren Airtel shi ma haka, gashi nan 5 gig, gashi nan 1750, 1650, 1600, ya danganta dai da yanayin plan din da kake ciki. To duka dai duk wanda ka ga dama zaka iya zuwa ka saya, ko 9 mobile ko ma wanne ne, duka zaka iya zuwa ka saya da a cikin wannan application. Sannan kuma sai abu na gaba da zamu nuna muku shine yadda zaka yi upgrading din shi wannan application din, a yadda zaka yi upgrading din shi wannan website din naka zuwa a wannan agent din ko kuma zuwa wannan vendors din. Saboda haka yanzu yadda kake gani, gashi nan zamu danna wannan home din, zamu yi clicking a wannan home din, zai dawo da mu asalin fuskar application din ko kuma in ce fuskar wannan website din, wanda idan kana so ka sayi data, bari dai mu nuna muku yadda za ka yi depositing na kuɗin ka. Ga wannan gurin da aka rubuta fund wallet, sai ka zo ka clicking akan ta saboda ka yi depositing na kuɗin da kake so ka sayi data da shi. To kamar yadda kake gani, gashi nan an baka account name Wema Bank, ga kuma account number inda zaka tura kuɗinka. To transaction fee din kawai ₦50 ne kacal kawai za su ɗauka. To gashi nan kamar yadda kake gani, copy, gashi nan copy account number, sai kai clicking akan sa, za ga copy clipboard successfully, copy to clipboard successfully. Kawai sai kai danna wannan gurin da aka rubuta OK, wanda shikenan kai copy din waɗannan details din. Kawai sai ka je ka turo kuɗinka. Inda kana turowa a kuɗinka, zaka zo ka a inda kana turowa kawai zaka gani kuɗinka ya hau wannan gurin. Gashi nan kamar yadda kake gani, ya hau wannan gurin da aka rubuta total wallet balance, wanda a nan ne zaka ga complete kuɗinka da ka tura. Sai abu na gaba kuma da zamu nuna muku shine yadda zaka yi upgrading zuwa tsare-tsaren. Misali kamar yadda kake gani, to ga wannan gurin da aka rubuta agent. In kana so ka shiga tsarin agent ko kuma in kana so ka yi upgrading zuwa agent, sai kai clicking a kansa. Inda idan kai clicking a kansa, abu kawai da ake buƙata shine gashi nan an rubuta "You are about to upgrade to an agent account". Gashi nan abin da suke nufi, yanzu nan kana so kai upgrading din account ɗinka ne zuwa agent account, wanda abin da za su caje ka shine ₦1,000 kacal akan wannan service din. Ma'ana idan kana so kai upgrading, kawai za ka biya su ₦1,000, wanda shine kai upgrading.
Ta yadda a duk datar da ka saya zaka ke samun ragi. Saboda haka idan kana da sha'awar fara business din data, zaka iya amfani da wannan application ko kuma in ce website domin ka ke sayan data ta yadda zaka ke samun ragi a koda yaushe.
Abin da zaka yi shine kawai zaka zo ka saka transaction pin ɗinka, wanda misali akwai pin da suke bayarwa, wanda bari mu nuna muku yanda zaka je ka haɗa wannan pin ɗin. Kawai zaka dawo nan gurin da aka rubuta menu, sai kai clicking. To ga wannan gurin da aka rubuta profile, kawai shi ma sai kai clicking. Inda kana yin clicking, ga wannan gurin da aka rubuta pin, kawai sai ka zo ka gashi nan sai ka saka pin ɗinka, ma'ana ka saka lambobin da kake so ka yi amfani a pin ɗinka. Asalin pin dai wanda yake shine 123, shine pin ɗin da kake amfani da shi, 1234. Nan ma za ka zo ka maimaita shi, sai ka saka 1234. A ƙasa kuma sai ka zo ka saka wanda kake so ka saka, gashi nan kamar yadda kake gani. Wanda bayan ka gama, kawai sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta update pin. Inda kana danna zai updating, shikenan ka saka pin ɗinka. Wanda ake bukata shine yayin da ka zo ka za ka yi updating ko kuma za ka yi upgrading zuwa wani tsari, ko wannan vendors ɗin ko kuma wannan agent ɗin, to kawai za ka zo ka yi clicking akan sa. Tunda mun nuna muku vendors ba a agent ba mu shiga vendors, sai ka zo ka clicking akan sa. Kana yin clicking, sai ka zo ka saka su waɗannan code ɗin da ka je ka a waɗannan pin ɗin da ka je ka kai generating yanzu, sai ka zo ka saka. Inda kana saka, sai ka danna wannan continue ɗin, gashi nan kamar yadda kake gani. To daga nan zaka je ka idan da kuɗi a nan a cikin wallet ɗinka, idan akwai 1,000 nan, kawai za su ciri wannan 1,000n. Inda suna cire ta, kawai shikenan za su mayar maka account ɗinka zuwa agent account ko kuma vendors account, ya danganta da duk wanda kai. Wanda daga nan shikenan zaka iya sayan data akan wannan farashin wanda na nuna muku, wanda shine price ɗin da suke sayarwa mai sauki na data a cikin wannan website. Haka zalika kuma zaka iya amfani da wannan website wajen sayan airtime da dai sauran abubuwa, ga sunan kamar yadda kake gani. Wanda duk transaction ɗin da kai, idan ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta transactions, kawai zaka ga ya bude. To duk wani transaction da kai zaka samu bayanai a ciki, duk abin da ka tura ko aka turo maka, ko kuma kai depositing ko kuma kai a withdraw, ko ma menene da kai, zaka zo ka samu details ɗinka a nan. Kasancewar mu yanzu ba mu yi komai ba, ba abin da muka yi na transaction ko wani abu makamancin haka, sabuwar rijista ne, to zaka ga babu komai a ciki. To wannan dai shine bayani dangane da wannan platform ko kuma in ce wannan website, wanda yana da matukar sauki kuma yana da matukar data masu arha. Zaka iya amfani da shi wajen ka sayi data masu arha instead of sauran website waɗanda su zaka ga data su gaskiya za ga iya arha su ₦245 1 gig kenan na MTN, wanda shi kuma kaga wannan 440 shine saukin sa. Haka zalika kuma idan ka je ka kai upgrading din account ɗinka, zaka ke samu a ƙasa da haka, ma'ana 235 zuwa 230, ya danganta ne. Wanda shi wannan agent din za ka yi upgrading akan ₦1,000, shi kuma wannan vendors din za ka yi upgrading akan naira
2000. To kawai kowanne akwai yanayin yadda ake amfani da shi, saboda shi wannan an fi samun sauƙi da shi sama da wannan. Saboda haka idan kana harkar siye da sayarwa na data, zaka iya amfani da wannan website ta yadda zaka ke sayan data mai sauƙi a wannan tsarin na agent da kuma wannan tsarin na vendors, ta yadda zaka ke samun ragi sosai sosai yayin sayan datar ka. Ya danganta da yanayin wacce irin data zaka saya. Idan 1 gig ne, akwai ragin da zaka samu wanda shine ₦5 zuwa ₦10. Idan 10 gig ne, akwai ragin da zaka samu shine ₦50 zuwa ₦100. Ya danganta dai da adadin plan ɗin da kake so ka saya na data, wanda kowanne akwai yanayin yadda zaka ke samun ragi a kansa. To wannan da shine bayani dangane da wani abu da muka kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan website da muka kawo muku na sayan data mai arha, to ku danna mana like a wannan video, domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.